Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkanku da kasancewa da mu a wannan rana kuma daidai wannan lokaci da aka saba zuwa muku da shirin Zauren Fikihu, wanda ke zuwa muku kai tsaye daga wannan gidan talabijin ta New Africa TV. A tare da ni akwai babban malaminmu, wato bakonmu a kullum, Sheikh Abubakar Muhammad Yawuri, wanda aka fi sani da Malam Saminaka. Malam, muna yi maka barka da zuwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, har wa yau dai muna nan a cikin maudu'in nan da muka ɗauka, wato at-tauba, wanda a wancan sati mun ji karatu daga bakin malam da bayanai, wanda insha Allahu ta'ala yau za a ɗaura daga inda aka tsaya. Malam, bismillah.
Alhamdulillah wa salatu wa salam ala rasulillah sallallahu alaihi wa ala jami'i sahabatihi wa tabi'in wa man ba'dahum bi ihsanin ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa
Ina mai matuƙar farin ciki ƙwarai tare da ƙara godewa Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya kaddarce mu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan babban fili mai albarka, wato fili na New Africa TV. Ba don kami ba, ala kulli halin, sai don tattaunawa game da addinin Musulunci da kuma shikenan, alhamdulillah, addinin Musulunci. Da fatar Allah subhanahu wa ta'ala ya samu dace da fassarar magabata salaful umma, ya kuma kare mu daga tuntuɓen harshe ko ra'ayi ko fisga irin ta shaitan. Babu shakka, in ba a manta ba, muna tattaunawa ne game da abin da ya shafi wato sha'anin tuba. Tuba kullum abu ne na alkhairi, abu ne na kima, abu ne na daraja. Menene duk aikin da zai sa ka kai darajar da Allah subhanahu wa ta'ala zai so ka? Ubangiji ta Allah ce wallahu yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Ubangiji ta'ala yana son mutane masu yawan komawa ga Allah, bi ma'ana su yi kuskure su dawo su tuba, su yi kuskure su tuba, su yi kuskure. Ubangiji na son irin wayannan bayi. Ubangiji na ƙaunar, yana so, Ubangiji yana son wato bayan shi masu tuba, yana kuma son masu mai tsarkaka. Ai tsarkaka kamar wani aiki ne na wato shi ma duka tuba ce, illa hissiya. Idan mutum ya ce ya tuba, zaka ga in yana shan giya ya daina, in yana wani abu ya bari, in mushriki ne ya bar shirka, in mai zagin sahabbai ne ya bari, in mai duk da abin da mutum ke yi wanda bai da kyau zaka ga ya bari. Ai tsarkaka ce ga wani abu.
Tabbas.
Haka ne ko ba haka ba? Kamar mutum na ɗauke da najasa ta bauli ko ta bayi, wato kashi kenan, ko wata ƙazanta daga cikin ƙazantoci, sai ya wanke. Ai wannan kaga hissi kenan, gashi nan kana gani ga ƙazantar nan an wanke. To haka kuma tuba take, duk da yake akwai abubuwa da dama. Almuhimmu da yanzu abin da ya kamata, da yake mun karanto dogon hadisi shekaran jiya, ko in ce satin da ya gabata.
Sati da ya gabata, kuma har ka fara magana akan cewa insha Allahu sati na gaba
Ubangiji ta Allah ya saka da alkhairi. To ya kamata a ce mun dan samu wani fiqihu wanda wani mun manta da shi a cikin hadisin ƙwarai. Na farko dai abin da ya kamata mu fara lura da shi, sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin wannan hadisi wato masu da'a ne ga Allah subhanahu wa ta'ala, masu da'a ne ga manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Idan an ce ka fahimci irin wannan, to me ya kamata ka yi? Kai ma ka kasance mai da'a ga Allah, kuma ka zama mai da'a ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kuma sannan mu sani sahabbai suna ɗauke da wasu abubuwa guda biyu da ya kamata mu lura. Sahabi ba ma'asumi ba ne, bi ma'ana Allah bai kare shi ga cewa wai bayyan kuskure ba. Sahabi na kuskure, amma kuma sahabi idan ya kuskure tuba yake yi. Ai mun gani, haka ne ko ba haka ba? Gashi sahabbai guda uku da shi kanshi ya shaide su sahabbai ne, ba su cikin wayanda cewa su ba sahabban ba ne, munafikai ne. Akwai wanda munafikai ne amma ya ce baya gani sai wayanda ake zargi, sai ko masu uzuri. To amma akwai mutum biyu da yana da sika a kansu, ya riga ya yarda. Lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya kaddarci manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa wayannan mutane a ba su, sai Allah yanke musu hukunci. Dan su sun hito sun nasahu lillahi wa rasulihi. Dama tubu ila Allah taubatan nasuha, kalmar nasuh ga lugar Larabci kalma ce mai nuna bayyana, wato ga fili abu ya zama tubu ila Allah taubatan nasuha. Kai masu fassara shi sosai da cewa tuba wadda take bayyananniya kenan. Dama in ni mushriki ne, da gani a ce kai, ai sami naka yanzu ba ruwan shi da shirka. Idan ni dan wiwi ne, bakina ya dahe, yayi baki, ya lalace, to da gani na a ce kai, gaskiya yanzu sami naka ya rabu da wannan kaza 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 da sauransu. Kaga na yi tuba mai kyau. Da gani na a san kila da ina aske gemu, a gane na yanzu gani da shi, Ko a gana gani na daina mashalo tangadi na yan giya, a ga a ce kai wai ko ya bari, gaskiya ya bari. Haka ake so. To sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam suna iya su yi kuskure, amma suna tuba ga Allah subhanahu wa ta'ala.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kenan sun kasance abin kwaikwayon mu, ko sai mai koyi da su.
Na'am.
Don ga wannan sahabi, babban sahabi Ka'ab bin Malik, da kanshi yake gaya ma ɗayan shi irin abin da ya faru gare shi na saɓawar da ya yi, kuma wannan ya samu ne haka kawai dai Allah ya kaddarci shaidan zai samu iko a kan shi, wato ya yi galaba a kan shi cikin wannan al'amarin, kuma ya dawo kuma ya tuba, kuma tuba mai kyau. Sannan sai mu lura, na ce akwai abubuwa guda biyu game da sahabbai. Mu lura da suna kuskure amma suna tuba. Wannan ɗaya ne.
Malam, kafin mu ci gaba ina ga kira ya ɗan shigo mana, za mu amsa kiran. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ok, shirin ina ga kiran ya yanke.
Ya yanke, ba laifi.
Ok, to malam, kana magana, ka ɗau magana akan
Abu biyu da ya kamata mu lura da shi gehen sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam: suna kuskure amma suna tuba. Sahabi idan ya san yayi kuskure to tuba yake yi, kuma abin na damar da shi. Kai sahabi ko zargin shi aka yi ga al'amari damuwa yake yi. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam haka yake, kuma zaka ga Allah ya taimake su ya kuɓutar da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kamar abin da ya faru ga ummuna Aisha radiyallahu anha na ƙazafi da tuhuma kurum da aka yi mata, sai gashi ta samu damuwa ƙwaran gaske, wato bayan ta samu labarin abin da yake da farko bata ji ba. Da ta ji ne ma tun farko irin zargin da aka yi mata, Allah kaɗai ya san irin abin da zai faru. Sai gashi Ubangiji ta'ala aiko mala'ika Jibril ɗauke da manya-manyan ayoyi don tsarkake wannan baiwa Allah. Wato Allah ya yarda da ita, ya tsarkake ta, kuma abin da ake mata zargi ne ba tabbas ba kaza kaza kaza. Kuma bai koyiwa irin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babban sahabi, babban babban masoyan Allah subhanahu wa ta'ala, a ce kuma ƙaunar da Allah ke mishi ya ɗauko wadda take mazinaciya ya aura mishi.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya.
Akwai daƙiƙanci ga irin fahimta irin wannan.
Gaskiya.
In dai har mun yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine khairul khalqi, shine imamul mursalina, shine shugaban manzanni, shine shugaban kowa da kowa, ko har annabawa ƙarƙashin shi suke, wato bi ma'ana shine babba daga cikinsu. To akwai ban mamaki in kuma yarda cewa wannan annabin Allah zai ɗauko wata mazinaciya ya bashi ta zama matar shi.
Gaskiya ne.
Ya ɗauko mugun mutum ya mai suwa mishi abokin shi Sayyidina Abubakar. Ya ɗauko mugun mutum ya maida mishi surukin shi Sayyidina Umar. Ya ɗauko mugun mutum ya bari Annabi ya bashi aure Sayyidina Uthman. Ya ɗauko mugun mutum ya bashi ɗaya shi aure Sayyidina Ali. Wayannan mutanen guda huɗu muna yarda da su, da wayanda duk suka kasance cikin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kuma Annabi ya yarda da su, kuma har ya koma ga Allah subhanahu wa ta'ala yardaddu ne wajen shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga baya idan wani mutum ya fito daga yammacin duniya ko daga wata ƙasa daga cikin wata ƙasa mai zaman kanta mai ƙiyayya da sahabban Annabi, bai kamata sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bai kamata a ce mun wafaka mishi, mun zagi wanda Annabi yawa addu'a ya yi mishi shaida, mu dawo muna ƙiyayya da su ba, tunda tuba suke yi.
Gaskiya ne.
Wata daraja ta biyu da sahabbai suke da ita shine radiyallahu anhum. Allah ma ya riga ya yarda da su.
Allah ya yarda da su.
Allah ya riga ya yarda da su.
Wato kuma ba za ta samu a ce Allah ya yarda da mutum sannan daga baya Allah ya zo ya janye yardan da ya yi.
Ai ba wata gwamnati bace da za ta baka ofa ta dawo kuma ta ce ta ansa. Tun lokacin da Ƙur'ani ya fara sauka, ba mu taɓa jin wanda Ubangiji ta'ala ya ce ya yarda da shi ya karɓe shi fatakabbalaha, ko a ce fatakabbalahu, duk da ba fatakabbalahu, fatakabbalaha qabulan hasanan wa ambataha
Zakariya.
nabatan wa kaffalaha wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha zaka.
Wa ambataha nabatan hasana wa kaffalaha Zakariya.
Ba mu taɓa jin wani wanda an riga an yi mai sign, an yi tauƙi'i na cewa an waƙa'a cewa an yarda da shi, kuma a dawo Allah ya ce a ai dama ban yarda da shi ba kaza kaza, ba wannan.
To malam, ka ɗau magana da farko akan ɗa'a, sannan kuma kai magana akan su sahabbai ba masu mai ba ne ba, suna yin kuskure sannan kuma sukan tuba. To malam, mu yanzu nan idan muka samu cewa muka samu wani sahabi yana da kuskure, yanzu ya halatta gare mu mu je mu yi ta yaɗa wannan kurakuran har mu sa wani rana da ke zagayowa na wai ranar da wannan kuskuren ya same shi, wani abun wai kamar rana baƙin ciki haka nan, ko rana da za a fito a Tsine mai albarka?
To dama dai shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama tun yana da rai, akwai daga cikin sahaba, wani daga cikinsu radiyallahu anhum, wanda ya samu matsala ta shan giya, a yanke mai hukunci ya sake, a yanke mishi hukunci ya sake. Daga abin yayi yawa wasu sun ka Allahumma la'anaka Allah kaza ka. Manzon Allah da kanshi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce la tu'inu alaihi shaytana, kada ku taimaka ma shaytan akan shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ai la'ana kawai ka ce ka la'anci mutane, ai baya cikin tsari, ba aiki ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Dabba fa in Allah an ce ta, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ƙoƙari yake ce a ta batunta, mal'una ce dabba fa, to bale mutum. Kawai ka zo kama ayyana wani ka ce masu kaza Allah ya la'ance su, ba yan haka nan, baya cikin karanta wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma babu laifi ka ce Allah ya la'anci kafirai, ai baka ce su wane ba. Amma in ka ce su wane, to don me ka san ƙarshen su ne? Baka san ƙarshen su ba.
Tabbas.
Haka ne ko ba haka ba?
Tabbas.
Amma babu laifi ka ce Allah ya la'anci fasikai, wato fasikanci, babban fasikanci kenan. Allah ya la'anci kafirai, Allah ya la'anci mushrikai, Allah ya karya su, wannan ba laifi. Mushrikai ka ambata, don mushriki ko ai ana buƙatar ko dai ya shigo musulunci ko ya koma ya zama cikin wani yanayi. To balle a ce wai mu ɗin nan, mu mutanen yanzu, mutanen da muke kewaye da matsaloli masu yawa, wanda in ma ana son a ɗan samu cikin jama'a sai an ɗan yi kwaskwarima, ko ba sai an yi kwaskwarima ba?
Haka ne kuwa, tabbas.
To wai ni ne kuma zan ɗauki hoton wani shugaba na in nuna shi in ce wannan shi an na ƙwarai, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ba na ƙwarai ba ne, ko matan manzon Allah in ce karuwa ce ko fasika ce ko wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan baya cikin tarbiyya, baya cikin mutunci. Ko mata hakimin garin mu kurin da danka ce ma haka, ai ban da kirki.
Tabbas.
To menene?
Kuma malam, za ka dubi irin waɗannan ababen da ake yi, inda za ka duba a mutanen da muke rayuwa da su yanzu nan, ba su ɗaukan ɗaya daga cikin waɗanda ke cikinsu su ringa yawo da shi da irin wannan aibin.
Wai ma baka san wani abu ba, wai mu ƙasashen Afirka ko musamman in ce garbu Afirkiya, nan yammacin Afirka, mafi yawa duk mun karanci littattafan fiqihu. Daga cikin jumlar littattafan fiqihu da muka karanta akwai risala, wato matunar risala ta Abu Muhammad Abu Zaidin al-Qairawani, Abu Zaidin al-Qairawani ko Abu Muhammad ibn Abi Zaidin al-Qairawani. Mun karanta cikin risala yake cewa wal kaffu amma shajara bainahum, tare da kame baki game da abin da ya sassaɓa na tsakanin sahabbai. Akwai wani abin da ni sami naka ina iya ganin kuskure ne, amma to karatu na ma fara karatu ne game da karatun sahabbai. Na fara duk karatun da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta duniya yana nan gare su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni nan ko wata primary ma na kare kwashe karatun da ke cikin tabale. To su karatun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, manzon Allah ba rubutawa ya kai ba, ba recording aka yi lokacin a sajjala sauti a sa cikin wani CD ko menene, wani memory haka ko gaba ɗaya su ne memory, su ne yan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi karatu ya faɗa musu hadisai sai su haddace, su ne memory ma.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam. Su ne memory.
Akwai wanda adda giga dubu kaza, akwai mai miliyan kaza cikinsu. Akwai Abu Huraira ma da ya ce buhuhunan ma da ke gare shi da ya buɗe wani da an la kaza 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 da sauransu. To kuma mu ne kuma mu da yake daga kiɗa sai rawa sai mata kewaye da mu ko ina, ga sunan wata baka, wata guntuwa, wata mai ƙananan idanu, wata sai kayi kaɗan ga gane ma tana da ƙwaya idanu. Su ne za su so su saba baƙaƙen kaya mana sai muna zagin matan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, jajjayen Larabawa, jajjaran Qurayshawa, ɗayan mawadata, ɗayan masoya Allah, matan annabin Allah, mu ce za mu ƙiyaya da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wal kaffu amma shajara bainahum, kamewa ga wal kaffu da kamewa an gabarin ma shajara bainahum, abin da ya sassa tsakaninsu. Wa annahum ahaqqun nasi an yultamasa lahum ahsanul makharij, haka mai risala ya ce sahabbai su ne mafi cancantan mutane a neman musu mafi kyawun mafita idan wani abu ya faru. Misali yanzu kamar a ce an ganni da wata mace cikin wani duhu, wani lungu, a ce ka wallahi ka yanzu dai al'amari ya lalace, malam sami naka mun gane shi da wata mace cikin wani lungu kaza kaza, sai ka ji labari sai ranka ya ɓaci, sai ka ga ai ya dace ka bani kariya ko?
Mm.
To.
To ni ɗin nan da kake son ka ba kariya, sahabi ya fi ni cancanta ka neman mishi mafita bisa ga kace zaka bani kariya. Kuma su ne suka fi cancanta in za a yaban su a yabi aikinsu na alkhairi. Kullum ka faɗi aikinsu na alkhairi, ba ka zo kana faɗa mutane ya Abubakar ya yi kaza, ai kaza kaza kaza, ai kaza. Kai gashi kana iya danna mace ka ce kuma ka ji daɗi da ita, ai yayi. Da mai miji da mara miji duk kana iya tura mata maniyyin ka naka ta ce gidan mijinta da shi. Kuma kai ne mutumin kirki. Sahabin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam azzalumi ne, ba na ƙwarai ba, mata Annabi ba ta ƙwarai ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kai, Allahu akbar, la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah. Don haka sahabbai mu sani radiyallahu anhum, Ubangiji ta Allah ya riga ya ce ya yarda da su.
Sallallahu alaihi wasallam.
Kuma radiya kowa ya sani fi'ilun madin ne, radiyallahu anhum. Radiya fi'ilun madin mabniyun ala al-fathati adh-dhahirati ala akhirih. لماذا؟ لأنه معتل الآخر بالياء، والياء يخف ظهور الفتحة عليها، يعني أن الياء لا تكون مثقلة في باب البناء على الفتح. هكذا يكون هكذا.
Haka ne.
الله اسم الجلالة فاعل مرفوع وعلامة رفعه الضمة الظاهرة على آخره لأنه اسم مفرد عن حرف جر مبني على السكون لا محل له من إعراب، والهاء ضمير متصل بارز مبني على الضمة في محل جر مجرور بعن، والميم علامة الجماعة مبنية على السكون لا محل له من إعراب. نعم رضي الله عنهم. Ban san abin da ke gudana ba, kana mai ishara.
Eh to malam, kaman za mu ɗan tafi hutun rabin.
To kenan akwai hutu.
Eh.
To Ubangiji ta Allah ya kare mu, ya kare sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ga masu zagin su, ya kare mana ƙasan mu ta musulmai da shugabannin mu da al'umma mu baki ɗaya.
Amin amin.
Waɗanda ba su gane ba Allah ya sa su gane, wanda suka gane Allah ya ƙara musu gane, ya ƙara musu tabbata.
Amin. Amin amin.
Assalamu alaikum.
To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, za mu ɗan dakata a nan mu tafi hutun rabin lokaci, da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗinku ba. Sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, barkamu da dawowa hutun rabin lokaci. Kafin mu tafi hutun rabin lokaci mun ji bayanai daga bakin malam yadda halin sahabbai Ya kasance. To malam, kana bayanai akan sahabbai kuma sai lokaci ya abin nan.
Babu shakka, ina magana ne akan cewa sahabbai, kamar yadda Abu Muhammad, wato Ibn Abi Zaid, ya ambata, wato cikin risala shi, kuma abin da ya faɗa abu ne wanda ya daidai da littattafan aƙida na magabata salaful umma, tun daga taba'ul atba, atba'u tabi'ina da ma tabi'una din. Kowanne daga cikinsu yana ganin kimar sahaban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, musamman irin su Sa'id ibn Musayyib ko Musayyib da ana faɗi. Ai kaga babban tabi'i ne ko, amma ana cewa akhirul mutaqaddimina. Amma daga cikin manyan sahabbai da yake girmamawa, wayannan al'asharatul mubashirun, wato mutum 10 din da ayi musu bushara bil janna. A cikin su kuma akwai irin su Abu Hurairah. Aure ma yayi gidan Abu Hurairah, to ba shi kenan ba. To yanzu za ga kuma Abu Hurairah bai da kima wajen wani, ai makwaɗaici ne, ai kaza kaza. To Allah ya sauƙaƙa. Abu Hurairah yana son Allah, mun yadda, mun shaida, saboda Annabi ya shaide shi, kuma sahabban nan suna son Allah subhanahu wa ta'ala, don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana zagin waɗanda ma aka halarci yaƙin Badr. Ya ce wa ma yudrikum, me ma ya sanar da ku? Mai yiwa ma Allah ya yi tsinkaya akan mutanen Badr ma ya ce duk ya gafarta musu. Sahabbai ma ya hana su galahin ma yan Badar din, sahabbai su kansu tsakaninsu. Kuma mun ji wannan hadisin da yake cewa lam atakhallaf an rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ghazwatin ghazaha qat, ban taba maiwa gida in kibin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa wajen jihadi ba a cikin wata yaƙi da ya yaƙa. Na ce wata, wani da Hausa, don yaƙi da Hausa namiji ne, amma da Larabci ghazwa mace ce. Kamar hadithi mai ce hatta kanat tilkal ghazwatu, har wannan yaƙin ta kasance. Wato kaga ghazwa mace ne da to in an ji na yi ina ganin nasin ne ya ja ne. Wato har wannan yaƙin kenan. Na gaba daga cikin abubuwan da za mu ƙara karatu cikin wannan hadisi na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, idan an ce za a tashi a yi wani ƙoƙari na taimakon addini, na ba ƙasa kariya, na ba addini tsaro, saboda wannan lokacin Herakalo ne, wani sarki kafiri, ya tara sojoji masu yawa don ya zo ya yaƙi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Kawai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ga ya dace ya je ya tarbe su, dan kullum in mutum na kallo a ce ai sun kawo wuri kaza, ya ce a dai bari su iso, ai sun kawo kaza, ya ce a dai bari su iso. Ai sai su suke ka gidanka, yan su suke ka gidanka, sai su wa iyalinka abin da suke so. Amma ku hita daji a je duk abin da zai tafasa ya narki. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam jarumi ne. Da za a ji cikin garin Madina wani abu ya zo ya ba da bararam cikin dare, ba mutane za su hito su ga menene ba. An taɓa samun irin wannan, ko da mutane sun ka fita za su je su dubo menene ke faruwa, sai ga Annabi ya dawo ya ce ku komo, an yi san muku. Ha Annabi ya je ya binciko, ya ba komi, ba wata matsala ba ce, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata muna tare sosai. Annabi jarumi ne kuma shugaban jarumai. Ina fata muna fahimta. Shi yasa wasu ma in sun rikice sai su ce ai Annabi ba mutum ba ne. To ba mutum ba ne wani iri ne? Ai ka nakasa mana Annabi. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wastanibu at-taghut. Tabbas Ubangiji ya ce mun aika ma kowace al'umma ta mutane, mun aika musu manzo. To ko ba ta mutane ba ne, an aika musu manzo amma na mutum. Don haka Annabi mutum ne sallallahu alaihi wasallam. Ko mai Alburda abin da yake cewa fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Fa mablaghul ilmi fihi annahu basharun wa annahu khairu khalqillahi kullihim. Fa mablaghul ilm, ni dai matuƙar karatun da ni fihi game da Annabi sallallahu alaihi wasallam, annahu basharun, mutum ne, wa annahu khairu khalqillahi kullihim, amma kuma shine fiyayyen halitta duka. Nan muka ce kai daidai, muwafaka. Ina fatan muna tare sosai. Sai dai ba dole ne wani wuri kuma mu yi muwafaka ba, bi ma'ana in ya zan an samu dan gociya game da abin da ya zo cikin Qur'ani ko cikin hadisi. Don haka masu son mai Alburda sai su yi haƙuri, muna son shi inda duk yayi daidai, kuma inda ya kuskure na barin kuskuren shi, haka al'amarin yake.
Wato wannan bai nuna cewa domin soyayyanka da wani in yayi kuskure kuma Ka ce wannan abin
ka ce dole sai ka kwasa. sai dai sahabin Annabi. Da muna iya cewa to ai gashi kuma sun ce kaza, sai sahabin Annabi. Me yasa? Saboda sahabin Annabi Allah ya fi mu sani. Mu duk karatun mu ba irin sanin na Allah ba, irin na Allah ba ne. Don haka Allah ya ce to radiyallahu anhum. Allah ya yarda da mutum, ko baka yarda shi ba, ai kai gwari.
Tabbas.
Ka san gwari ko?
Kayan gwari ga bin nan sayan mai ila ake cewa ko menene?
Ai malam, mu ne muka mu ne Muke tare da gwari, malam.
Allah ya taimaka mana. Allah ya tabbatar da alkhairi. Don haka sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam sun kasance wani abin gwaji gare mu, wato wajen me?
Amin, amin, malam.
Wato kwaikwayon Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ga ayyuka na ibada. Hawa yau cikin wannan hadithi, in ba mu manta ba, ina magana akan taimakawa, ba haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen taimaka ma me? Wato addini wani iri.
Addinin Musulunci.
Idan gwamnati ba ta da sarari, to mutanen ƙasa yana da kyau su tsaya, su ne gwamnati ai. Muddin an tabbatar da musulmai ne su, ko kuma a'a musulmai sun fi rinjaye, to su yi ƙoƙari su yi ta zuba adashe, su yi ta zuba adashe wanda za su karɓi ragamar da za ta nuna su ne masu ƙoƙarin ciyar da ƙasa gaba. Su yi ta aikin alasan barka, ba su rinka yin aikin alatsi ne ba. Shi ake buƙata. Kuma baya yiwuwa ni matsayata na mai tambihi ga mutane ya zan duk lokacin da zan yi tambihi zan kira mutane ne ga su barkace a yi hatsaniya, a tashi a yi wannan, a yi wannan. Sai dai in kira mutane ga su girmama abin da Allah ya girmama, su girmama wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yarda da shi. Yana daga cikin irin wannan girmama sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Ina fata an fahimta.
Na'am.
Amma kai kana cewa sai an yi musu tawaye, a yi kaza kaza, kai yanda an hambare ka, baka ko da wando, baka da pants, baka da me za a kalla?
Gaskiya.
Karkashin ka ma wari yake, to ko an kalla me za a kalla? Mugun abu ne. Allah ya taimaka mana.
Amin, amin, malam.
Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, kama wadda hadithin ya ce, wallam yakun Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yuridu ghazwatan illa warra bi ghairi hatta kana tilka al-ghazwatu. فغزاها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم في حر شديد كو واستقبل عددا كثيرا كو عدوا كثيرا ومفازا. Don haka sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa masa habbai to ga inda za a jefa domin su yi tattali, wato su yi tanadin abin da za su riƙa ya zama musu guzuri na zuwa wajen wannan jihadi. Kuma gaba ɗaya koma ruwa sun ka shiga, kowa na ta yi har shi ya ce bai taɓa, wallahi ma jama'atu qabla rahilatayn hatta jama'atu fi tilkal ghazwa.
Kuma kowa cikin aljihun shi yake wannan
Kowa cikin aljihun shi, kowa cikin aljihun shi. Mu kuma mun samu kanmu cikin wani karni, idan gida ya lalace kowa sai ya ce yana ba ya gyara gidan sai an bashi kuɗi. Yan local government ce ta lalace a ce to ai chairman bai ba da kuɗi, yan state government ce, in ma ƙasa ce gaba ɗaya a ce ba a ba da kuɗi ba. Kai za ka ba da kuɗi, kai ne za ka ba da kuɗi. Ƙasa ka yi mata bauli, ka yi mata kashi, ka zubar da kakin majina, ka zubar da yawu, ka zubar da shara, ka kashe riga ta rube ka jefa ma ƙasar, ka kashe hula ta zube ka jefa ma ƙasar, ka kashe takalma ka jefa ma ƙasar, ka gina masai ka cika shi ka ruhe, ka koma wani wuri ba ka wa ƙasa kuma komi. Idan ma gidanku ne ba ka yi mishi wani abu.
Gaskiya.
Ka sani duk albarkacin ƙasa ka kwashe ka kawo ma iyalinka, kun ƙone, kun canye, kun tuce, kun zuba ma ƙasar. Ai in abu ya lalace dole sai an zo an fita. In kana da shadda ma sai ka cire, in wani yadi gare ka wanda kake ji ka cire, a shiga wajen kwasan masai don a hitar da ƙazanta gefe. Tunda babu kuɗi, yan akwai su a zuwa ba su, to babu su. Ya za a yi? Sai a shiga koma ruwa kawai sai a yi gini. Don haka sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna son ma manzon Allah ya ce ga aikin da za a yi, sai su bi shi. Ba a taɓa watsa musu tiyaga sun ka gudu ba sahabban nan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma duk wani wanda ya fito nan dai bakin karnin mu muna nan a Najeriya da mun ka sani, duk wanda ya haɗu da 'yan sanda an ka watsa masa tiyagas gudu yake, sai da baya kuma ya dawo. Wani ma har ƙara ya ce an zalunce shi. Shi zai hito ya ce a tsaya a zo a kara, ga matar shi ta nemi shi kiɗi da ganga, ya hito kabbara zai yi kaza kaza kaza, ana zuwa wajen kara za ka ga ina ya gudu ya batta. Ka taɓa jin sahabbai sun gudu sun tafi ba su dawo ba?
Ina.
To kuma tare da haka mai gudun nan kanta ya ga sai ka ji ya ce wai sahabi wani ya gudu, wai an je wajen yaƙin huɗu sulhun yaƙin menene ya sun haya dutse sun gudu kaza kaza, sun dawo kuma Allah da kanshi ya rubuta ya ce ya yafe musu. Kai gwamnatin ku bata yafe muku ba, kai ba wanda ma ya yafe muku, Allah bai yafe ba, menene menene. Wannan shine ya kamata kullum mu rinka lura. Wani in na tashi ina zagin sahabi wa a ce min danwa, wane ne ubana, wane ne uban ubana ma? Ni matsayina ni bakin mutum irina, daƙiƙi irina, zan zagi almajirin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abin nan yayi?
Bai yi kyau ba. Allah ya sauƙaƙa, Allah ya kare.
Amin, amin malam.
Allah ya tsare, Allah ya shiga tsakaninmu da zagin sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ko neman makasa tankiya, neman raba kan al'umma. Mutum mai addini ya tsaya kai tsaye tsayin daka, ba abin da yake son ya ture illa karantarwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da abin da sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suka karantar. Wai har ma sai an yi tumulli da mutum, sai an yi tattaɗe ɗirga da mutum. Ina kawo kalmomi kila wasu ba su sani ba, wato ina nufin sai an yi ta jayayya da mutum. Wannan bai dace ba gaskiya. Allah ya sauƙaƙa. Bayan wannan akwai daga cikin abubuwan da muka fahimta, kullum idan kana cikin addini duk gwali-gwalin da kake ji ciki, to ka tsaya ciki a yi tayan abubuwan da kai don za ka rinka samu wani ya ma wa'azi, wani ya ma tambihi, wani menene ka gyara duk irin azabar da kake ji. Kada ka kuskura ka ba addini ka koma wajen da babu addini, komai daɗin da za ka ji. Saboda shi wannan babban sahabi lauya ne, ƙwararre ne, da kanshi yake cewa ya Rasulallahi law jalastu baina ahadin min ahli duniya gairik, da zan zauna gaban wani cikin mutanen duniya wanda ba kai ba, a ce ana karata ana tuhumata da laifin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza, la ra'aitu anni sa'akhruju min sakhatihi mimi ko min sukhtihi bi udhrin. Wallahi da ina ganin ina iya kare kaina ya Rasulullahi ga hushin wannan mutum ta hanyar uzuri, ina iya kare kaina. Da kanshi ya ce laqad utitu jadalan, dama ni an bani hikima ta wato tunkuɗa duk wani abin da za a zarge ni da shi. Ya ce amma na riga na sani ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ina son ka ƙwarai, shine mahallin shahidi na mafhumin hadithin, ina ƙaunar ka ya Rasulullahi, wallahi na san in ni shirya maka badali na ƙarya, na kama shirya maka uzuri, wallahi tallahi na san da sai ka karɓi uzurin, kuma in ka karɓi uzurin nan la yushikanna Allahu, Ubangiji ta'ala yana kusa ya yi fushi da kai akan wannan karɓar da kawa wannan uzuri, saboda ƙarya ce na shirya maka. Sannan na sani manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam idan na faɗa maka gaskiya ranka zai ɓaci, amma da in yi maka ƙarya ya zan in yi laihi, kai ma kuma Allah shi fushi da kai, wallahi goma in gaya maka gaskiya ya manzon Allah da a ce na yi maka ƙarya, kai wallahi ban da uzuri, ni kawai shaidan ne kurin ya rinjaye ni, kawai ina neman dai a yafe mini, kaji kurum yanzu ga ni na zo ya Rasulullahi. In ba sahabi waƙa haka sai mai koyi da su Radiyallahu anhum.
gaskiya sosai kuwa.
Ya ce to ni babu wani abu gare ni. To yana cikin wannan halin ne ai kuma an ƙaurace musu bayan sun samu kwana kusan 40, shine sai ga wani mutum a sarkin Gassana ya turo shi da leta, ana neman shi, shugaban wata ƙasa na kiran shi, za a je a bashi advisor ko kuma a bashi wani ma dai wizara, kila ya zama minista na wata ministry daga cikin ministries ɗin ƙasar, gashi ana neman shi. Ko da wizaratu ta'alimi an ka bashi ba education minister kenan, ko wato zan Federal Ministry of Education ta kasance ƙarƙashin shi. Lokacin da ya karanta wannan wasiƙa ita kanta, ya ce qultu hazihi aidan min albala, wannan ma tana cikin bala'i. Ya ce fatayammamtu bi hatta nura fasajjartuha biha, sai nan nufi gindin abin nan murhu wurin tanda da ake dafa abin nan, na kona wannan wasiƙan ma. Ya zan ban manzo Allah in koma waje wani daɗi ne ke gare ni. To wannan kenan fiƙe wanda za mu fahimta shi ma ƙarƙashin wannan, duk wanda mutum yake cikin bala'i in dai cikin addini yake to ya tsaya nan, jarrabawa ce yake samun irin wadda Allah ke jarraba bayan Allah da ita, kuma ya jarrabi sahabbai daga cikin su akwai irin su Khabbab bin al-Arat, kamar yadda za mu ji wata rana insha Allah.
Wato duk jarrabawa yakan zo mai mutum ta ko'ina, kamar yadda Allah subhanahu wataala ke cewa Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum was-sabirina wa nablu akhbarakum.
Allah ya sauwaka.
To malam, kafin mu ci gaba za mu ƙara dakatawa nan saboda hutun rabin lokaci.
Ba laifi.
To jama'a masu sauraron mu da kallon mu, za mu ɗan dakata a nan saboda mu koma hutun rabin lokaci, da fatan ba za ku yi nisa da akwatin talabijin ɗin kuma. Sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfa akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
Jama'a masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da dawowa hutun rabin lokaci. To malam, kafin mu tafi hutun rabin lokaci ka ɗau bayani kana kai, sai kuma lokaci ya ɗaga mana.
Eh, ai dama muna hitar da wasu fiƙihohin da ke cikin hadisin. Hadisin na da fiƙihun ya hi dubu.
Na'am.
Za a ga malamai, wani malami ya hitar da 200, wani ya hitar da fiye da nan. Ga sunan su Ibn al-Qayyim rahimahullah sun fitar da abin nan da dama cikin hadisin. Jazahumullahu bi khairi jaza'i. Za mu dan tsakuro wasu gwargwadon abubuwa ne mu faɗi, saura kuma mu yi haƙuri.
Amin. Mm.
Insha Allah gaban mu akwai malamai sai su ƙara bayanin wasu gwargwadon abin da Allah subhanahu wataala ba su.
Na'am.
Hawa yau daga cikin hadithin, in ba a manta ba, mun tattauna kan matsalar wato yadda mace ke hidima sosai game da kare mai gidanta da ɗaukan mataki gare shi. Kuma za mu ga yadda gaskiya rufin asirin ɗa namiji yake zuwa ga ɗiya mace. Wato mace tana da kaso mai yawa wajen natsar da hankalin miji da neman mishi hanyoyin fita cikin kunci idan ya shiga. Wannan shine zaman aure. Ba biyan buƙata kurun ta ɗa namiji zuwa ga ɗiya mace ko biyan buƙatar ɗiya mace zuwa ga ɗa namiji kawai ba. A'a, ya rinka kula da ita ta iliminta, amana ta menene, ciyarwarta, shayarwarta menene, ɗiyanta ya tabbatar da ya kula mata da su, ya ba su ilimi gwargwado irin wanda ya dace na addini da wanda na zamani. Ya yi ƙoƙarin samun musu abokanai na ƙwarai, kamar idan lokacin aure ya tabbatar da yan ɗan shi ne ko ɗiyar shi sun aure mutum mai addini, mai kirki, mai mutunci, ko da baya da kuɗi, kuma in ma mai kuɗin ne, in ma mai mulki ne, ya zan dai almuhim addinin da yana nan. Wannan shine babban buƙata.
Na'am.
Allah ya taimaka mana.
Amin amin.
Wato wannan wurin kuwa shine ai bayan an ce su abin nan Ka'ab bin Malik su nisanci matansu bayan kwana 40, ko an ce su nisanci matansu, ba mata Hilal ta zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ba, ta ce ya Rasulullahi, kaga Hilal da kake gani mutum ne wanda yake yana cikin tsanani, gashi gashi menene menene.
Da shi da 'yan uwan shi biyu kenan. Mm. Sallallahu alaihi wasallam, tabbas.
Na rantse da Allah tun ranar da al'amarin ya faru, lokacin da kace kada kowa ya sake mashi, wallahi tun ranar kullum kuka ya kai.
Mm.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce me shi ne? Ta ce shin yanzu kuma manzon Allah ka hana in dafa mishi abinci ne? Ya ce a'a, ni ban hana ki dafa mishi abinci ba, walakin la yaqrabannaki.
Kada ya kusance ki.
Nafi tare kuma da me? Korewa, ko kuma nahi tare da abin nan nace korewa, taukidi.
Mm.
Lallai ba zai kusance ki ba, ko kuma kada ya kusance ki, baya kusanta ki, ko kuma kada, baya nafi, kada hani, sannan ga taukidi ciki, kaga abin na da ƙarfi.
Tabbas.
Ta ce wallahi na rantse da Allah ma bihi min harakatin ila shay'in, baya da wani dogon motsi zuwa ga wani abu, bi ma'ana bai ma da buƙatan mace yanzu
A wannan yanayin da yake ciki.
saboda fa wallahi ma zala yubki, bai gushe ba kullum kuka yake, munzu kana min amrihi ma kana ila yaumina hadha, tun lokacin da al'amarin ya faru wanda ya kasance nashi har zuwa ya wallahi kaza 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 kaza.
Yanzu manzon Allah za a hana yi mishi hidima? Ya ce a ki je ki mishi hidima din, babu laifi. Ba hidima kamar ki dafa mishi abinci, ki wanke mishi kaya, ki lallabe shi da sauransu. Haka ake so ya ku iyaye mata, idan kina da miji ko da yana da matsala ki yi haƙuri. Ina ganin zama wurin shi ya yi zama gidan mahaifinki.
Tabbas.
Mahaifinki ba abin da zai yi da ke. To me za ki mishi? Bai shawaki ko da ke ce ado ke yi kwalliya kam in ke ce daga cikin matan ina bai ganin shawaki. Duk irin abin ran nan za ki yi kitso ki zo ki tsaya gaban shi kina kallo, sai dai ya zane ki dan ke mai rashin kunya. To me zai kalla? Me za ki yi mishi? Gidan mijinki ne. Idan mijin na da matsala, yi ƙoƙari. Siyasa ana hitowa da fati kala-kala da shawarwari daban-daban da sallallaki da wani iri. Take ba wanda Allah subhanahu wata'ala ya ba stari na juya namiji kamar ɗaya mace. In yayi tsauri kamar me ya hambare, wallahi tallahi yana iya dawowa ya biyo ta in ta iya siyasa. Ya lallaɓe ta. Zaka je mutum mai tsanani, malami ko sarki ko gwamna ko soja ko mai, sai ga matan suna juya su kamar lagwanin fitila ma. Goma ma lagwanin fitila shi ana kona shi a raga, wani in ta kama kuna shi ma sai ta canye shi. To haka al'amari yake. Don haka mata kada a yi wasa, a yi sake saki abin nan. To wata na iya cewa to me ya amfanin ko ka kashe kanka ga namiji, ai bai da amana saboda yana iya yin aure. Don me bai yin aure? Ke zai taimaka ma, ke zai taimaka ma. Wato ban mantuwa wata rana mun je wa'azi wani gari. Malam Abubakar Giro ya gabatar da walima wani gari ana ce mai Takware, nan ne cikin Shanga Local Government. To bayan ya kare, da ni da shi da Malam Usman Zaga da Malam Hashimu, wato shugaban malamai namu na Yawuri. Me zai faru? An yi wa'azi an kare, sai bayan Malam Giro ya kare wa'azi sai ya ce in karɓa tambayoyi. Na karɓa tambayoyi haka, sai ya ce wanda zai rufe shine Malam Hashimu, saboda Malam Usman Zaga shi yake jagorancin gabatarwa. Da jimawa walima ce da dare. To sai ta addu'a, matan garin nan Allah shi musu albarka, saboda mata sun ba da haɗin kai sosai, an halarto kuma sun yi ƙoƙari ƙwarai, wa'azin ya cika. Allah shi musu kaza. Matan ko suna amin, in ya ce kaza kaza kaza, amin wallahi kaza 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 kaza, amin amin amin. Kai wanga malami dan arziki ne, yana taya mana addu'a wallahi ta alkhairi, Allah ya zaunar da su lahiya da mazajen su, amin. Allah shi musu kaza kaza kaza, amin. Sai can sai ya ce to kuma don matar da bata da abokiyar zama, wato kishiya kenan, ina roƙonka ya Allah ka samo mata kishiya ƙwararra mai tsafta wadda ta san kiya sun ga ce la ilaha illallah, ashe mutumin banza ne, bai da mutunci, ashe kaza ka ga wannan shine kurum menene zama mutumin banza.
Subhanallah. Subhanallah.
To ala kulli halin wannan shine mata, mace ita ke gyara gidan mijinta, ita ke batawa. Kuma miji yana kuskure, miji kuma ana iya tankwaro shi, kuma miji tankwaruwa yake yi.
Tabbas.
In ma ya ƙi tankwaruwa gaban wasu, to mace na iya tankwara shi, za ta kwantar da shi kwance, za ta tayar da shi, za ta tuɓe shi, za ta gyara mai riga, za ta mace adda wannan sarari. Duk jajircewa mutum ya sa belt ya tsuke, wai shi soja ne, ya kawo bindiga ya ɓata rai ya sha mai, wallahi matar shi za ta ladabtar da shi yadda ya kamata.
Wato malam ka ce Wato tana da control akan shi kenan gaba ɗaya.
Babban control, ƙwarai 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 kuwa.
Maƙullin na hannunta sai inda ta yi da shi.
Komai da komai sai yadda ta ga dama kawai, sai dai in bata iya kanta ba. Kila ta ɗauka cewa tunda ita mace ce bari ko wari take dole ya dube ta. To ga sunan da yawa. Ga sunan kina ganin akuyawar take tsaftace jikinta, ke kuma ke zan ba ke tsaftace jiki.
Gaskiya.
Sai me? Ai wannan shine matsala. Kullum mace ita ce za ta kyautata al'amari. To wannan karantarwa kenan, wato hadda matan sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun san kansu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Da kanta takanas ta tashi ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda me? Saboda mijinta. Kuma ta yabe shi, ta faɗi irin yadda abin ke damar da shi. Sahabi in ya samu matsala damuwa yake yi. Sahabi in ya samu matsala damuwa yake shi yasa Allah shi ya yarda da su. Amma mu sai mutum ya yi laifi dubu bai damu ba, ya ce ma je ka faɗi. Amma sahabi abin na damar da shi, ka je kwana 40 tun lokacin kullum tsala mata kuka yake gaban kuka yake gaban matashi. Ita kuma ta shiga cikin wani yanayi. Yau gashi kuma marmakon abin ya sauƙi an ƙara an ce masu to su rabu da matansu. To shine take tambaya shin saki komi. Shi ma wancan Ka'ab ibn Malik ya ce shin son aka yi ce na sake ta? Idan an ce eh, sai ya ce na sake ta. Aka ce a'a kai dai kaza kaza, ya ce ta je gidansu ma ta zauna sai ya ƙare, sai an yanke masa hukunci. Wato kamar ma ya zaɓi shi ta ma hita cikin bala'in kada. Ashe namiji shi kuma ƙoƙarin shi ko da wani lokaci
Kada ita ma ta shiga damuwa ta
yana ƙoƙari ya kare Ya kare matashi, wato kada ta shiga cikin damuwa.
ya kare ta.
Haka ne ko ba haka ba? Duk da yake ya ce shi fa kana ashabbal qaum, shi matashi ne, amma wayancan suna da shekaru, kaga akwai bambanci.
Kuma gashi an ce mai je nemi uzuri, ya ce shi ba zai je nemi uzuri.
An ce kuma ya je, ya ce a'a, shi ai shi yaro ne, bai san irin abin da zai kawo wa abin ya same shi ba. Me ma ya san Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam zai faɗi game da shi in har ya ce yana neman wani uzuri?
Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga duk wannan yana cikin mai karanta wa shi wannan hadithin na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan da ke nuna mu dai Annabi ba wanda ya sai ya bata muna Annabi. Sunna shi, ko ya kawo salati ka ce ga wani mu bar nashi, wallahi ba za mu bari ba. Ko ya kawo wani istighfari ka ce ai ga abin da, wallahi tallahi ba za mu yi ba. Ko ka ce ga lokacin da za a keɓance a rinka yin wani kaza kaza, mu a'a, mu an buɗe mana ƙofa ne, duk lokacin da muke da dama sai mu yi. Ko ka ce ya kamata duk shekara mu zo mu yi wani idi saboda kaza kaza, mu ce a'a, mu da ma Annabi ya karantar da mu idi guda biyu cikin shekara, akwai idil fitr, akwai idil adha. To ai ya kamata mu keɓance wani lokaci na yabon Annabi. Mu kurum muna aiki da inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna ala nabiyyi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima.
Yusalluna ala nabi. Sallimu taslima.
Mu salati muke ta mishi ko da wani lokaci. Gashi ma muna karatun Bukhari, wa qala nabi sallallahu alaihi wa qala an nabi sallallahu alaihi kaza kaza an nabi sallallahu alaihi wa an Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu wa an Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Ai mu rayuwa gaba ɗai salati ce da addu'a da yarda da ƙara da ba sahabbai addu'a ko da wani lokaci. Wannan shine kwashewar mu lafiya. Duk abin da za mu yi, in manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da kima da daraja wajen abin da za mu faɗa irin nashi, ko wajen abin da za mu aikata irin nashi, ko irin mu'amala za mu yi irin tashi, ko bibiya kwaikwayo da za mu yi irin nashi, in bai samu daraja wurin mu ba, ya ba mu da daraja.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Menene kimar mu? Mu zuwan shi ta zan fitila a gare mu, ba mu zaman duhu ba, in ji wa Aliyu Na Mangi. Malam Liman na Isa yake cewa Annabi kwazzaka duniya uban Kasim ya rako. Mun amfana tun da kai Allah ya aiko, in baicinka daɓatacce bai farko ba. Annabi dan ka kufur sun ka ji tsoron tsawa, ya ci ta buka ahama ya wace ƙibɗawa, ya ci bani nadiri ya kore urnawa. Gashi nan kala maganganu ga sunan kala kala an yi game da son Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To mu sanya abin cikin jinin jikinmu. In ruku'u za ka yi a ce masa kai ka ce Annabi ya haka, in menene Annabi haka Annabi ke yi, yayi kaza haka Annabi ke, amma ba a kama dambe da kai game da Annabi ba sallallahu alaihi wasallam. Kashi kuma kana cikin yan fati.
Wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum anhu fantahu.
Nan duk ayoyi wa ma atakum ar-rasulu fakhuzuhu wa ma nahakum ya ayyuhan nasu qad ja'akum ar-rasulu bil haqqi min rabbikum fa aminu khairan lakum. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, qad ja'akum ar-rasulu, manzon da Isa ya ce zai zo, ya ati min ba'di ismuhu Ahmad. To manzon nan da qad ja'akum ar-rasulu, manzon nan dai qad ja'akum ya zo muku, kuma ya zo muku bil haqqi, da gaskiya, min rabbikum, da gurin ubangijin ku. Tun da ya zo bin nan Malam Abubakar Gumi ya ce to fa aminu, ya fasara aya ya ce to sai ku dawo gaban shi kenan, domin kuna akan bata ne. Tun da aka ce ku dawo fa aminu, ku dawo, to shi kenan ku dawo ku bi shi. Shine in mutum bai tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kan bata.
Sallallahu alaihi wasallam. Tabbas.
Haka ne ko ba haka ba?
Tabbas.
Wa in takfuru, idan ko kuma kuka kafirce, wato in kuka butulce, fala yadurruhu kufrukum, kafirta ku ba zai cuci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko Allah da komi ba.
Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Haka ne ko ba haka ba?
Tabbas.
Wato saboda me? Ubangiji ta'ala shi adda duk abin da ya ce, Ubangiji ta'ala shi adda abin da ke cikin samai da kasai, mulkan wa khalqan wa abidan, fala yadurruhu kufrukum, kafirta ku ba zai cuci Allah da komi ba. Ashe don mun bijire mun ba Allah ko mun ba Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ko mun ba sahabi mun ce ba na kware ba ne, bayan Allah ya yarda da shi, sa annabin da Allah ya ya yarda da shi, kuma duk mutanen kirki na farko da suka rasu suna can sun koma ga Allah sun yarda da shi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Mu nan ƙarshe bayan ma duniya ta kare ta tashi, ba kuɗi ba abinci ba kyau, yan mata ne duk ƙazamai ne mafi yawa, suna wasu na da masoya na ƙarƙashin ƙasa na auren ma menene, in mazan ne ma haka ake sai illa man rahimahullahu, akwai na kware amma yan kaɗan ne. Haka ne ko ba haka ba? To dan ka ƙi wanda Allah ya so menene?
Tabbas. Gaskiya ne.
Duk wanda ka iya son ka zagi ruwa, kai ka san ruwa abin so ne. Duk wanda ka iya ƙiyayya ka ce ai abinci bai da daɗi, ƙarya kake yi. Ko ka bata abinci dole sai ka dawo mishi. Wani mawaƙi yake cewa madhun wa dhammun wa dhatu shay'i wahidatun innal bayana yara dhalma kan nur.
Idan na samu mutumin kirki na ce ai mugu ne, ai mutumin banza ne, kaza kaza, na wahala, na ma wahal da baki na da wani karatu ne lokacin nake na ga da don tallata shi ɗaya kawai zan yi, za a ce to ina mutumin yake, to an ce ai mutumin banza ne, to ai gashi kaza kaza, sai ka wahala ran nan kuma gashi za a gane makaryaci ne kai. Haka idan ka zo ka samu mugu ka ce na ƙwarai ne, ka yi ta gyarawa, bai sa ya gyaru. Don haka mu kullum muna nan muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sa al'ummar mu su gane, su san wane ne annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wai annabin nan ya cancanta a ce an bashi an kama wasu? Misali ya zo da alƙur'ani a ce na ba alƙur'anin shi na kama wani, ko ya kawo hadithi a ce in ba hadisin shi in kama hadisin wani. Don matsalolin ga sunan sun yawa. Za ka ga mutum ya ce ba a karanta hadithi, amma sai ka ga in ya zo fasara ƙur'ani shi ma yana ba da nashi hadithi a ɗauka sai ya je a karanta. Sai to ai kai ba bai dace ba, kai ba ka yadda a karanta na annabi ba. A to ani ban kawo hadisi. A wannan muryar taka, wannan maganar da kake yi, ai irin ta ce annabi ya yi, sahabbai suka kwashe sun ka faɗa mana an ka rubuta, ka ce baka yadda ba. Kai ma taka ana iya rubuta, ka kana son a karɓi taka kenan. Kai ka isa? Kai ka isa ka hana? Sai dai ka kawo Qur'anin kurun ka ba mutane, amma duk ka fassara shi to kayi abin da ka ce kafirci ne. Dan shi fa annabi sallallahu alaihi wasallam hadithan shi fassara Qur'ani ne suke yi.
Gaskiya ne. Sallallahu alaihi wasallam.
Ya kamata mu lura da wannan sosai.
Tabbas.
Da zaran kai yadda a samu kaset ɗina na yi magana, na samu wani kaset, eh ƙarya ku ta ƙare maƙiya, to a yi ƙoƙari a same shi, na tattauna bayanin da dama, a same shi, eh ƙur'ani ne ko kaset ɗina dai, a to shikenan kai ma kana to ba ka ce babu wani kuma sai ƙur'anin kurun ba. Ba ka hana annabi, ka hana annabi ya fassara a rubuto mana, amma kuma kai ka kai kuma ka fassara kuma ka ce a ɗauka a samu ma har kwaɗaitawa kake yi.
To ka ce a saki na manzon Allah, kuma yanzu kai ka kawo naka saƙo. Kai ka fassara kuma ka ce a je a nemo a riƙe. Allah ya sauke. Allah ya sauke.
Allah sauƙaƙa, akwai mutane kala kala. Allah ya sauƙaƙa, Allah kai mana tsari.
Amin amin malam. Malam, gashi lokaci yana ta ɗaga mana hannu kuma ka ce abin nan.
Shi ya sama kaga yana ta kallon ka, sai an ɗauko labari sai ku yi ta tare mutane.
Gaskiya malam, ai lokaci.
To ba laifi.
Amin.
Ni dai fata ta kullum abin da na faɗi Allah subhanahu wata'ala ya samu dace da magabata salaful umma, kuma kurakurai Ubangiji ta'ala ya gafarta mana shi, ya yafe muna.
Amin amin malam. Amin. Amin. Amin.
Allah ya sa kuma mu gane ko malaman mu su tunatar da mu, kuma Allah ya haɗa kan al'ummar musulmi ga son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, so irin na bibiya ba so kurun na faɗi ga baki ba.
Amin amin. Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya sa mu ga kima waɗanda manzon Allah ya ga kima su, sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam da malamai na addini da duk wani bawan Allah, ko da ma malami ba ne, in dai mutum ne mai mutunci.
Amin amin malam. Amin malam.
Kai Allah ya sa mu ga kima duk abin da ya cancanci mu ga kima shi, ko da irin itace ne annabi sallallahu alaihi wasallam ya nemi musu mu'amala irin wata dace, to Allah ya sa mu yi, Allah ya saka da mu gwabce.
Amin amin.
Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. To jama'a masu kallon mu da sauraron mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau, sai kuma gobe sai ku biyo mu domin jin abin da muke ɗauke da shi. A madadin ni Aliyu Abdullahi da na gabatar da shi da sauran abokan aiki na, muke cewa da ku a huta lafiya. Assalamu alaikum wa rahmatullah.